'Yar fim da motar miliyan 30. Jaruma Nafisat Abdullahi ta kuma janyo cece-kuce sakamakon sabuwar mota da ta saya. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saurara da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zakulo ko farauto muku al'amura da suka shafi masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood da ma mawaƙan ƙasar Hausa baki ɗaya. Idan wannan ne zuwan ka karo na farko zuwa wannan tasha, to kar ka manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Tuni dai miliyoyin masoya suka fara taya fitacciyar jarumar murnar mallakar wannan mota wanda adadin kuɗin ta ya kai naira miliyan 30, kamar yadda kafar sadarwa na labaran Kannywood ya rawaito, wanda ke da shafi a Instagram, wanda su ne suka ƙididdigan adadin wannan kuɗi na wannan mota, inda jarumar kuma suka yi nuni da wasu sabbin hotuna na ita jarumar inda take jin daɗin ta yayin da take tuƙa wannan motar. Ita dai Nafisat Abdullahi na ɗaya daga cikin shahararru, ko in ce fitattun jarumawa mata wanda ta yi matuƙar shura a ƙasar Hausa. Bugu da ƙari, ita ce jaruman nan na fitaccen shirin nan na Labari Na wanda ya yi ƙaurin suna a ƙasar Hausa, wanda kuma tashar Arewa 24 take nunawa. Fatan mu anan shine Allah ya taya riƙo ya kuma ninka arziki a kan nada. A da haka kuma muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don samun labaran Kannywood a koda yaushe.